Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka muna muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi da ya azarta mu ya ba mu ararrai ya kawo mu wannan rana mai albarka ta ranar Alhamis, wacce ta yi daidai da 14 kenan ko? 14 ga watan Almuharram bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa garin Madina shekara 1439. Rana ne da muke gudanar da karatu a cikin littafin Tarbiyyatul Aulad fi Daw'il Kitabi was Sunna na babban malami Abdulsalam bin Abdullahi As-Sulaiman. Idan ba ku manta ba, wannan littafi muna karatun shi ne a matsayin goron sallah, kuma jiya mun kwana ne a shafi na 25. Yau za mu tashi a wannan shafin. Mun yi karatu ne game da abin da ya shafi aƙiƙa da falalan aƙiƙa ɗin. Yau za mu tashi arrada'a. Idan aka ce arrada'a, ana nufin shayarwa. Malam ya ce arrada'a, shayarwa. Malam Hamid Ahmad Al-Tahir ya faɗa cikin littafinsa Al-Mawsu'a Al-Islamiyya fi Tarbiyatul Aulad, ya ce arrada'a ma'anansa masu radi min thadil adamiyya fi muddatin rada. Idan aka ce shayarwa, shine yaro ya tsotsi nonon wata wanda ta shayar da shi, ya tsotsi nonon ɗan adam a cikin shekaru ko kwanaki na raino. Kwanakin reno shine shekara 2n farko a rayuwar mutum. To duk wanda ta shayar da kai a wannan shekaru guda 2 na farko a rayuwarka, shi ake ce mishi raino. To raino yana da matuƙar muhimmanci a cikin shari'ar musulunci. Shi ma yana da ko yana taka rawa wajen kasancewan yaro ya taso mai tarbiyya ko ya taso mare tarbiyya. Malam Ahmad Mustapha Faisal ya faɗa a cikin littafinsa Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitabi was Sunna. Babban wannan littafi da nake faɗi ita ce waccan nan littafin da take hannuna, ita ce Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitab was Sunna, ita ce wannan littafin. Kaga ba daidai ne da naku ba. To shi Faisal ko Ahmad Mustapha Faisal ga abin da ya ce: wa qad amara al-islam kulla ummin, haƙiƙa musulunci ya umarci kowace uwa bi an turdi'a walidaha, ta shayar da yaronta. Musulunci ya umarci kowace uwa ta shayar da ɗanta limuddati sanataini kamilatain, na tsawon shekara 2 cikakku. Ta shayar da yaronta tsawon shekara 2. Jama'a mun gane? Shi kuma Sa'ad Yusuf Mahmud Abu Aziz ya faɗa a cikin littafinsa Alfiqhul Muyassar wa Adillati min Alqur'ani was Sunna, yace alal ummi an tumakkina waladaha min labaniha, wajibi ne akan uwa ta shayar da ɗanta nono. Wajibi ne, dole ne akan uwa ta shayar da ɗanta nononta. Fa in qassirat bi mahdi iradatiha wa bi gairi udhrin mashru'in athimat. Yace idan da gangar ta ƙi shayar da yaronta nono, to ta yi laifi, ta yi zunubi. Jama'a mun gane? Idan uwa ta haifi yaro, babu wani dalili ta ce ba ta shayar da yaronta ba, sai dai a dinga bai wa yaron nonon ko madaran wani abu na daban, to ta yi laifi.
Amma in akwai uzuri na shari'a, ba ta da lafiya, nononta babu ruwa, to babu laifin an samu wata ta shayar da ita ko ta shayar da yaron. Amma da gangar ta ce ita 'yar boko ce, ba za ta shayar da yaronta ba, to ta yi laifi. Jama'a, kun fahimci wannan? Kuma hana yaronta nono da ta yi zai sababar mata da azaba in an tashi yinin kiyama. Malam ya kawo hadisi, ya ce faqad ra'a annabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi manamihi nisa'un. Haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani a cikin baccinsa, ya yi mafarkin waɗansu mata, ya ga waɗansu mata a mafarkinsa da ya yi, kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. Tanhishu thadihinna alhayyat, macizai su ne suke sarin nonunan waɗannan matan. Ƙala, sai manzo Allah ya ce, qultu ma bala haula, sai ne tambaya. Tambayan da annabi ya ce, menene labarin waɗannan matan da aka sanya macizai suna saransu a nono? Faƙila lahu, sai aka ce wa annabi, ha'ula'i yamna'na auladahunna albanahun, wa'innan mata ne waɗanda suke hana ‘'ya'yayensu shayar da, wanda suke hana ‘'ya'yansu nonansu. Sun haihu amma su hana ‘'ya'yansu su sha nonansu. Duk uwan da take da ɗa ta ƙi shayar da shi nono, babu wani uzuri, wannan sai ya shafe ta. Kuma hadisi ne ingantacce, hatta Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin. Hadisi ne wanda Ibnu Hibban da Hakim suka fidda shi. Jama'a, kun fahimci wannan? Allah kai mana gudunmuwa. Sai dai Allah maɗaukin sarki ya mana bayani game da adadin shekaru da ya kamata iyaye su ɗauka suna shayar da ‘'ya'yayensu. A cikin Suratul Baƙara Allah ya ce, wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilai liman arada an yutimma rada'a. Iyaye mata yurdi'na auladahunna, suna shayar da ‘'ya'yayensu ne haulaini kamilai, shekaru 2 gyau. Malaman da suka yi fassaran Alƙur'ani suka ce daga lokacin da aka haifi yaro, to za a ƙirga shekaru guda 2 daga ran da aka haifi yaro. In dai ya fito duniya, daga ran da ya fito duniya, to za a ƙirga shekaru guda 2, shine shekarun shayarwa. Kun ji? Amma Ibnu Abbas, turjamanul Qur'an, shi yana da saɓanin wannan. Ya ce da Allah maɗaukin sarki ya ce mata za su shayar da ‘'ya'yayensu ne tsawon shekaru guda 2, ya ce ga yaron da ko yarinyan da watanninta 6 ne a cikin cikinta, a cikin cikin mahaifiyarta aka haife ta. Ya yi aure da wata 6 sai ya haifi yaro ko ya haifi yarinya da wata 6. To wannan yaron da ya fito duniya yana wata 6 a cikin cikin mahaifiyarsa, idan ya fito duniya, tsawon nonon da zai sha na mahaifiyar shi tsawon nonon shekara 2 ne, watanni 24. Sai yaro ya fito duniya da wata 7. Abdullahi ɗan Abbas ya ce nonon da za a bashi daga ran da ya fito duniya na watanni ne 23. Sai ya fito duniya da wata 8. Yanzu yaron nan nonon da za a bashi bayan fitowar shi duniya na watanni ne ashirin da nawa? 22. Kai da sai da ka cika wata 9 gyau sannan ka fito, nonon da za a baka, za a baka tsawon nonon watanni 21 ne. In ka sha na 22, ka sha haramu. Jama'a, kun fahimci wannan? Wani kuma a'a, sai ya wuce wata 9 har ya kai wata 10, to yanzu watanni 20 zai sha nonon watanni 20 ne. In kuma a'a, sai ma da ya kai wata 11 a cikin ciki sannan ya fito, to wata 19 za a bashi. In kuma ya kai shekara, Shekarau ne, ka ji Shekarau, to shi yanzu wannan nonon wata nawa za a bashi?
18. In kuma ka kalallame, ka nannaɗa ƙafa a cikin ciki, ka ƙi fitowa sai da aka shekara 1 da wata 1, 17 za ka sha. Oh, tsawon kwanakin da kai a cikin ciki, tsawon abin da za ka sha, kai ka gaya musu. In kuma ka fito ka sha na wata shekara 2, ka yi ka sha haramu. Haka Abdullahi dan Abbas ya faɗi, ya saba ma jumhur. To ai mu hujja muke so. Idan jumhur suna da hujja, za mu karɓa. Idan Abdullahi dan Abbas yana da hujja nashi, za mu karɓa. Abdullahi dan Abbas ya ce ai dalili, Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da ɗaukan ciki da shayar da yaro da yaye yaro watanni 30 ne. To a cikin watanni 30 ɗin nan sai ka cire watanni 24 na shayarwa, walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain. Idan ka cire watanni nawa zai baka? Ashe wata 6 idan yaro ya fito shine za a shayar da shi wancan shekaru. Kaga fatawa Abdullahi dan Abbas ta fita. To kai kuma da kake da sabanin wannan, da wani dalili ka dogara? Sau haka kaga ashe hatta a raino sai a bi abin a hankali, hatta a shayarwa sai an bi abin a hankali. Kai yanzu sai da kai shekara 1 gyau sannan ka fito, kuma aka baka nonon wata shekara, aka baka nonon shekara 2, to ka sha haramu, ka sha ma wani, ka sha ma ƙaninka. Ba haka bane? Jama'a, ku samu littafin Aljami' li Ahkamil Qur'an na babban malami Imamul Qurtubi, sannan kuma ku samu wannan littafin tafsirin Ibnu Kathir ƙarƙashin wannan ayan da take cikin Suratu Ahqaf, wa hamlu wa fisalu 30 shahara. Za ku ga magana Abdullahi dan Abbas. Ni na fi karkata zuwa ga wannan magana. Allah kai mana gudunmuwa. Malam ya ce thumma yanbaghi lil um, sannan yana wajaba ga ita uwa al'inaya, ta kula bi irda'il maulud, ta kula da shayar da yaronta da aka haifa, ta haifa wa mijinta, ko kuma yaron da ta haifa, ta kula da shayar da shi hatta alfitam, har ran da za a yaye shi, ta dunga ba shi nono. Warrada'u tabi'i min al'ummi, kaga nono wanda aka saba da shi na uwa, idan yaro an haife shi a ce a bashi nonon uwa, lahu atharun kabir, yana da athari babba. Lahu atharun kabir, yana da athar, yana da wani alama mai girma fitan shi a tifili, wajen tasowan yaro ya zamo na ƙwarai ko na rashi, ya zamo ya taso ba na ƙwarai ba. Wasu hatihi, kuma shayar da yaro bayan an haife shi yana da tasiri wajen lafiyan yaro. Jama'a, kun gane? Ku duba ku gani, shayar da yaro nonon uwa yana da tasiri, tasirin shi waje biyu. Na farko, tasirin da nonon nan zai ma yaro akan ya taso mutumin kirki. Idan wanda ka aura mutuniyan kirki ne, yaron nan sai ya sha nononta, nonon matarka, to zai taso mutumin kirki. Ka ji asari na farko. Na biyu kuma, zai taso ba wawa ba, ba sakarai ba, ba zai taso gashi nan gashi nan ba. Za ga shi yana da lafiya, ba ya nuna maita. Ai rashin ƙoshi ne za ka ga yaro yana tsotson nono, yana tsotson yatsa, saboda tsabagen wawanci, bai sha nono ya ishe shi ba. In ya ciro ta sono, yana fakan idan mutane ya sa a baki. Kaji wani ya ce na tuna mishi, Allah kyauta. Wa yurshidu Allah subhanahu al-ummahat, Allah mai girma da buwaya yana nusashe da iyaye mata, ayyurdi'na auladahunna, su shayar da ƴaƴayensu sanataini, shekara 2, su ɗau shekara 2 suna shayar da ƴaƴayensu, kamilatain, cikakku, liman arada ayyutin rada'a, ga waɗanda suke So su cika rainon, su cika shayarwa, da sharaɗi sun samu yarjejeniya tsakaninta da mijinta, ya kai shekaru kaza ne ko kuma yaye shi kaza. In an ga a kai shekarun shi kenan. Kun gane ko? Qala ta'ala, Allah ya ce: "Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a." Li'anna al-tifl, domin shi yaro, yastash'iru hanan al-um, yana jin tausayin uwa, yana samun tausayin uwa lokacin da take shayar da shi, ɗumin jikinta, to tausayi ne gare shi. Ɗan da mahaifiyar shi ta shayar da shi da ɗan da mahaifiyar shi bata shayar da shi ba, sai ka samu wanda mahaifiyar shi ta shayar da shi ya fi tausayinta. Wanda kuwa ita ‘yar boko ce, sai dai a dinga ba shi Cerelac, sai dai a dinga zuwa ana siyo madara a bashi, to ba zai tausaya ma uwar shi ba. Ko ai yanzu yaran yanzu ma duk ba su sha wannan Cerelac ɗin ba, amma wanda suke da shekaru irin namu na da. Jama'a mun gane, shine hanan, tausayi, rahama. Fi athna'ir rada'a, yayin shayarwar nan. Wa huwa bi hajatin ila zalika, kuma yana da buƙatuwan uwan ta tausaya mishi a wannan lokacin. To shikenan sai bata tausaya mishi ba, idan ya taso shikenan sai ya fanɗare, ya ƙi tausayinta. Wa qad athbata at-tibb al-hadith, haƙiƙa likitoci na zamani sun tabbatar da anna hunaka irtifa'an fi nisbatil isaba bi amradil atfali, akwai ɗaukakewan cuta da yara suke fama da shi idan aka shayar da su nonon uwa. Likitoci sun tabbatar da wannan. Ku je ku tambayi likitoci wanda suke 'yan zamani, ba likitoci na musulunci ba, likitoci na malaman zamani, ku tambaye su, musamman waɗanda likitancinsu ɓangaren yara ne. Akwai cutan da yaro yake samu, amma idan aka shayar da shi nonon uwa, uwa ne ta shayar da shi nonon, wannan cutar sai ya tafi ya bar shi. Kuna fahimta? Wa wafiyatihim alladhina yurda'una ar-rada'a as-sana'iyya, kuma da tabbatuwan cutan ga wanda ake ba su nono wanda ake sana'anta shi. Idan ba a bai wa yaro nonon uwa ba, aka ba shi wani nono ne na daban ko madara na daban, to wannan cutan sai ya tabbatu ga yaron. Amma idan ya sha nonon uwa, so wannan cutan sai a neme shi a rasa. Kuna fahimta? Kaga wani hikima na Ubangiji, kaji wani hikima na Allah. Kama annar rada'a at-tabi'iyya, kamar yanda nonon uwa, mufidatun lil um, yana da amfani ga ita uwan. Uwa ta shayar da yaro nono, to shayarwan nan da take yi akwai amfanuwa gare ta. Idan yaron bai sha ba, nononta zai kumbura, ta koma tana ciwon nono, kansa ya shiga. Haka ne? Fi sihhatiha lirrahimi, ga lafiyanta, ga mahaifa. Idan yaro yana shan nonon mahaifiyarsa, to mahaifiyanta ba mahaifinta, menene? Mahaifanta ba zai samu matsala ba. Amma in baya shan nono, to mahaifanta yana da matsala. Ba'dal wilada, bayan haihuwa. Wal jihazul hadmi, sannan haka nan in dai yaro yana shan nonon mahaifiyarsa, to ma'aikatan abinci shi ma za ka ga yana aikinsa. Shine ma'aikata na abinci, shine aljihaz hadmi. Kama annal Islam, kamar yadda musulunci harasa ala zalika, ya kwadaitar akan wannan, fa abaha lil ummil murdi, sai ya halatta wa uwa wanda take shayarwa an tuftira fi Ramadan, ya ce kai ta ajiye azumi, ta ci abinci a watan Ramadan, Idza kana sawmu yu'athiru fi rada'a, in dai ya kasance in ta azumin za a samu matsala a nono, yaron ba zai samu nono ba, to ta ajiye azumin saboda muhimmancinsa. Kun gane ku? Malam ya ce wala Allah min asbabi adami atafi kathirun min al-abna. So wataƙila so da yawa da kake ganin ƴaƴaye ba sa tausayin iyayensu, da yawa daga cikin ƴaƴaye ba sa tausayin iyayensu, wa kasratul uquq, da yawan saba ma iyaye da yara suke a wannan zamanin, fi hadal asri, a wannan zamanin, adamin rada at-tabi'iyya, wataƙila ƙin shayarwa ne da iyaye ba sa ma ƴaƴayen nasu, wa kasratul rada'a as-sina'iyya, da yawan shayar da su nono madara wanda ake sayarwa a ko'ina. Ai da Turawa farko farko sun zo suna cewa ne ajiye nonon uwa, a ajiye nonon uwa, kamata a dinga shayar da su madara kaza kaza kaza. Kam suka ga ina hakan ba zai ta yiwu ba. Har Shata yi waƙa. Wa ya tuna waƙa? Shata ya yi waƙa. Ya ce ko ku ba yara nonon uwatai, ko ma'ana ku bai wa yara nonon mahaifansu. Ka gani? Amma da suna inkarin wannan, a ajiye nonon, kar a shayar da yaro nonon mahaifiyarsa, a shayar da shi ne wani nono na daban. Wali malin rada'a min atharin fil murtada, kamar yanda shi nono shayarwa da ake ma yaro yana da tasiri ga shi fa yaron. Faqad na annabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana an tustarda al hamqa, kar a kuskura a baiwa wawuya, sakariya, doluwa raino ta shayar da yaro. Shari'a ya hana. Idan uwa mahaukaciya ne, ba ta da hankali, ba ta da tunani, doluwa ce, to ba a yadda ta shayar da yaron ta ba ko ta haife shi. Kun san dalili? Bari mu je. Qala Ibn Qasim fi hashiyatir Rawd. Ibn Qasim ya faɗa a gefen a hashiya ta Rawd, littafi ne. Idan aka ce hashiya, idan aka yi littafi, wa'yansu littattafai za ka ga a gefe ana rubutu ɗan ƙanana ƙanana kamar ƙawa'idi, a hashiyan shi akwai, kamar Ahadari a hashiyan shi akwai. To shine hashiya, gefe. Ta'aliqan ala hadha hadis, yana ta'aliki, ƙarin bayani akan wannan hadisin da muka karanta na sama. Yace li'anna lirrada'a ta'thiran fi tiba, domin shi raino ko shayarwa yana da tasiri wajen ɗabi'an yaro. Sun maƙala, sannan ya ce wa hakal ƙadi, ƙadi ya hikayanto, ya ba da labari, anna manir tada'a min imra'atin hamqa, duk wanda ya sha nonon wanda ba ta da wayo, sakarya, mahaukaciya, kharajal waladu ahmaq. In ta ba yaron ta nono, yaro ya sha nonon wadda ba ta da wayo, to shi ma zai zama bai da wayo. So kuwa ce ta shayar da nono ga ɗanta, to in yaro ya zama shi ma sai ka yana sokanci, yana wawanci irin nata. A ina ya samo wannan? Tsotsan nonon ne, a nono ya tsotsa. Kun gane? Ya sa ka kalla wace ce uwar matar da za ka aura. Sai ka ce a ita yarinyar tana da kirki, amma uwarta ba ta da kirki, ba ta sha nono ba, kai ma sai a haifan maka wanda baya da kirki. Ƙwarai kuwa, kalla da kyau, gafarta ma. Amma ku yau da dama in ana wannan maganin ba kwa ganewa. Sai ina fa santa. Kai baka san wani, baka san da nake santa ba ne, gafarta malam. A to ban san da kake santa ba, ƙwarai kuwa. Ka kalla kuma da kyau, za ka ga wani yaro sakare, dolo ne, kuma uban shi wayayye ne, ɗan boko ne ma. Ba shi ne wayewan ba?
Haka ake cewa ai waye ne, ɗan boko ne. To amma sai ka ga yaron shi ya fito wawa. Sai ka kalli uwan shi, sai ka ga a ɗabi'an uwan ne, ashe sakarya ce uwan ma. Saboda haka sai kun kalli wannan. Wa man irtada'a min sayyi'atil khulqi, haka nan duk wanda ya sha nonon matan da ba ta da kyakkyawan ɗabi'a, a unguwansu fitinanniya ce matan, tana cutar da maƙotanta, tana cutar da abokanan zamanta, ba ta da kyakkyawan ɗabi'a. Idan mutum ya sha nonon wannan matan, ta'adda ilaihi, to wannan rashin mutuncin da rashin ɗabi'an sai ya kai zuwa ga shi yaron. Ka ji ko? Ko haka ka kiyaye. Wacce kake son ɗiyarta, yaya, fitinanniya ce? Kowa na Allah wadai da ita. Ka ce wallahi amma ita yarinyar ba ruwanta. Ka ji wai ba ruwanta. To ai uwarta ta ja mata. In ba haka ba kai ma za a buga ai ba ruwanka. Amma eh mana, a buga misali daga ai shi ma ba ruwan shi. Ku kiyaye, gafarta malam. Wato musulunci ba abin da bai bari ba. Komi sai da ya magana. Ko in ce ba abin da ya bari sai da ya magana, musulunci ke. Wa man irtada'a min bahima, duk wanda ya sha nonon dabba. Kun ji? Ila uwar shi ta rasu, yaro ne, uwar shi ta rasu, kuma sai ya kaci a ran da ta rasu wata akuya a gidansu ta haihu. Yanzu akuya tana sha, shi ma to kana balidan, yaro zai zamo balidi. Ka yi bayani, ka yi bayani, wallahi ban gane ba. Balidi ke sakarai soko. Yanda tunkiya ba ta gane komi, shi ma ba zai gane komi ba. Allahu akbar. Kuna fahimta? Kalbahima, zai zamo kaman tunkiya, kaman dabba. Wallahi sai ka mishi so 1000 bai gane ba. So 1000. Sai ka aike shi, kaji, eh kaji, eh kaji, eh naji, sai ya tafi. Sai manta ma me kace, sai ka dawo. Kai, Allah ka shiryatar da mu. Qala Ibn Qudama rahimahullahu fil Mughni. Ibn Qudama ya faɗa a cikin littafin Al-Mughni, fa innahu yuqal inna ar-rada yughayyiru at-tiba. Kaga raino, kaga shayarwa yana canza ɗabi'an mutum. Wanda ka sha nonon shi, ai wanda ka sha nonon ta zai, to shan nonon nan zai canza ɗabi'anka daga yanayin ɗabi'anka zuwa wani ɗabi'a na daban. Fa kaifa bi ashabil halib as-sina'i? Malam ya ce yaya wa'inda suke shan nono wanda ake madara wanda ake sana'antawa, ba ma ka san madaran menene ba. Allazi la yadri masdarahu, wanda baka san nonon me aka tatso ba, da wani nono aka haɗa. Wala man sana'ahu, wa ma ya sana'anta wannan madaran baka sani ba. Ka je ka siyo kai ɗan boko. Ai mu yaran mu ba sa shan nono, sai dai a dinga ba su na gwangwani. Ka zama gwangwani. Ka ga wawancin mutane ko? Amma kuma yana ganin shine ya waye. Shi wayayye ne, ashe ko shine soko. Ya wahal da kanshi, ya kashe kuɗin shi a banza. Wallahi za ka ga masu hali madaran suke siyo ma 'ya'yayensu. Shi yasa za ka kalli 'ya'yayen masu hali, 'ya'yayensu mafi aksari sakararru ne. Ka gan shi jibgege. Kun je makaranta an ba shi 5,000, ka ce sa ta gidanta. Kai ko gaba ta malam, ko na safe baka ci ba, ka je kana ta hamma an fita break. Kuma wallahi na jin tsoro ya faɗi ya ce ga ya sha Cerelac.
Ka kalle su da kyau. Amma mu da muka sha nonon iyayenmu, wallahi ka kalle mu, wayonmu ya kai wayo. Kai wannan ka sha. Wallahi ka kalli wannan darasin, ka kalla da dama, ka kalla al'umma za ka gani. Karatun ya fita ko bai fita ba? Gaba na 11, malam ya ce addu'a, addu'a. Gafarta malam, duk yanda za ka yi wajen yaronka ya taso mutumin ƙwarai, in baka tasa da addu'a ba, to ka yi aikin kawai. Addu'a shine kan gaba. Addu'a shine kan gaba, gafarta malam. Malam ya ce, kathirun minal walidain, da yawa daga cikin iyaye, wa khususan al'ummahat, musamman iyaye mata, yaqumuna biddu'a'i ala auladihim, sukan tsayu da yin mummunan addu'a akan ƴaƴayensu. Abu kaɗan yaro zai mata, ta ce, "Allah ya isa." Da Allah suna yi ko ba sa yi? Musamman iyaye mata. Malam ya ce, fatajidul um li aqallil asbabi, zaka ga wata uwa saboda ɗan wani abu da yaro ya mata, tad'u ala waladiha bil maut, ta addu'a ta ce, "Allah ya saka mutu." Kuma shikenan, wannan addu'an yana fita shikenan sai mutu. Akwai uwan da ta yi ma yaronta baki, ta ce, "Allah ya sa ka balle," yana fita kuma ya balle. Ku kalli Juraiju. Daga cikin limaman harami, ba zan faɗa muku ko wane ne ba, akwai yaron da limamin da ya saɓa wa mahaifiyarsa, da ya saɓa mata, sai ta ce, "Allah ya sa ka zamo limamin harami." Shi ne ya zamo limamin harami, wallahi, daga cikinsu. Ka ji na rantse. Ka ƙaddara inda mummunan addu'a ta yi mishi. Amma kai yau mahaifiyarka tana addu'a mummuna a kanka, kai ko a jikinka, baka da hankali. Wallahi baka da tunani. Addu'an iyaye akan ɗansu mustajabu, amsashe ne. Ka kalli Juraiju. Juraiju al'abid, mai bauta. Mahaifiyar shi ne fa ta zo wajen bukkansa, yana sallah. To shi bautan ya sani, ba yi da karatu. Sai ta ce, "Juraiju." Ta sai ga shi gashi yana sallah, ai bai kamata a ce an sa kiranta ba. Kuma sallah ma na nafila, ai bai kamata a ce an sa ba. Ta tafi, amma abin ya ɓata mata rai. Gobe na yi ta ƙara zuwa, tana so ta ga ɗanta, sai ka cibis da lokacin yana sallah. Ta ce, "Juraiju, kai ni kuwa kullum na zo, kai kuwa baka ansawa. Allah ya haɗa ka da sharrin karuwa." Shikenan. Jama'a, me yake yi? Sallah aikin alkhairi ne ko ba aikin alkhairi ba? To kai ba sallah kake yi ba, kana iya shege ne, ƙwallo yake yi ba, uwar ta kira, wallahi sai na dawo. Ka ji ɗan iska. Kai yanzu ba aikin alkhairi kake ba, shi wannan ma aikin fa alkhairi yake. Kwana biyu mutanen gari sun zauna suna tattauna, wai shi Juraiju, wai shi nufin shi ya fi kowa zama wa ustazu ne? Har ma ya bar mu ne, yana ganin mu matsiyata ne, ya tafi daji, ya je bukka ko? To bai san mu ba ne. Aka zauna ana mitin a kansa. Sai wata karuwa ta zo ta ce, "Me kuke tattaunawa kai?" Suka ce, "Muna tattaunawa ne akan yadda za mu gama da Juraiju." Ta ce, "Ku bar mu al'amar." Ta tafi ta je ta yi ciki. Bayan ta yi ciki, dama su ba sa son a cikinsu a ce ga wata ta yi ciki. Duk wanda aka kama kuwa ya ma wata ciki, to sai ya bar duniya. Aka zo da ita. "Ke baiwan Allah, wa muke ciki?" Ta ce, "Juraiju." Wannan mutumin kirkin wanda koyaushe sallah. Ta ce, "Ai shi ne." Suka je wajen ɗakin Juraiju, suka ƙwanƙwasa, Juraiju yana sallah. Suka ce, "Ko ka buɗe ko kar ka buɗe." Kafin ka ce ko sun fata-fata ɗakin Juraiju. Aka ce, "Munafukin Allah, ka zo bayan gari kana iya shege. Ga ɗanka nan, ɗauke shi." Ya ce, "Ban gane ba."
Wannan ɗan da kake gani ɗanka ne, kuma ga matan da kake lalata da ita. Wanda nan Juraiju ya ce, to da Allah ku ƙyale ni. Na farko ina so ku kira min mahaifiyata kafin ku ɗauki mataki a kaina, sannan ku ƙyale ni in yi raka'a guda biyu, sallah raka'a biyu. Suka ce ba komai. Aka je aka kira mahaifiyarsa. Ya idar da sallah ce, mama, ke ne kai wata mummuna addu'a kaina, saboda haka ki addu'a kuma Allah fitar da ni. Ta yi addu'a Allah fitar da Jureju. Yana idar da sallah ya dafa, ya ɗauki hannun shi ya ɗaura a cikin cikin yaro. Ce, kai yaro, ka ji tsoron Allah ka faɗi wane ne mahaifinka. A ce wani mutumi ne yana nan gefen ɗakin Jureju, yana nan mai kiwon tumaki. Aka je aka zo da fillo. Kaji fillo ne ba fulani. Fillo ne wancan, ba fulani ba ne, fillo ne. Yaron da aka haife shi a ranar aka haife shi, amma addu'an mahaifiya kaga tasirin shi, Allah ya kuɓutar da Jureju. Ɗan yaron ya buɗe baki ya ce wane ne shine ubana. Kaga tasirin addu'an uwa ko? Ku yi ƙoƙari ku gama da iyayenku lafiya. Damuwan iyayenmu akan mu tsaya mu yi karatu, mu tsaya mu yi sana'a shine kawai. Iyaye nawa nawa ne suke zubar da hawaye ‘ya'yansu sun ƙi yin karatu? Kaga yaro ya kai manzilin matashi amma bai iya haɗa baki ba, kuma baya zuwa makaranta ya amfani, baya iya zuwa. Wannan shi ke sa su zubar da hawaye. Suna zub da hawaye, kai kuma ba damuwarka ba ne. Har in ka ga malami ka ringa kaɗa kallon ka faɗa kai ɗan iska, ko ba haka ba ne? Allah ka shiryatar da mu. Sai ya ce me? Fatajidul um li aqallil asbab tad'u ala waladiha bil maut aw an tadhasahu sayyara, ko ta mishi mummunan addu'a ta ce ya Allah ya sa ya haɗarin mota. Malam ya ce wa tajidu min al aba may yad'u ala abna'ihi bi mujarrad ayyara minhum uquqan. A cikin iyaye maza kuma akwai wanda zaka ga da zaran ya ga yaron shi ya sa shi aiki bai yi ba, sai ga yana mummuna addu'a kan shi. Wannan addu'an kuma shine zai zama sababin lalacewan yaro, ka lalata lamarinsa. Malam dai ya ce ya ka kawo magana, ya ka kawo maganganu masu yawa. Da ƙarshe ya ce fa yajibu an yasbira al-ab wal um, wajibi ne uba da uwa su zama masu haƙuri fi mu'amalati auladihim, wajen mu'amalan ƴaƴayensu. Ba ko menene za ka yi ɗanka baki ba. Daga lokacin da ka zamo kai uba, kai uba ne, to ba komi ya fito a bakinka ba za ka jefa ma ɗanka. Allah ya isa, shege, ɗan banza, ɗan iska. Na rantse maka da Allah, ka ce ma yaronka ɗan iska, idan ya fara fitsara, ya fara fitsara kala kala, to kai ne musabbabi. Shi yasa duk irin ta'asan da yaro ya yi, kafin ya je ya roƙi Ubangiji, to ya roƙi iyayen shi su sanya shi a cikin addu'a, Allah ya ba shi mafita, Allah ya shiryatar da shi. Wani mutumi daga cikin magabata yana da budurwa, sai ya je wajen ta taɗi, kawai sai ga wani yana taɗi da budurwar tashi, kafin ka ce kwabo sai ya zaro wuƙa ya gama da shi. Kishin namiji ya fi shi kishin mace. Namiji yana da kishi ga fata mata. Shi yasa annabi ya ce la yadkhul jannata dayyusun, wanda yake sakare ne baya kishi, ba shiga aljanna. Sai aka zo wajen ɗaya daga cikin ko Abdullahi dan Umar ko Abdullahi dan Abbas, gafata malam, kaji kaji irin ta'asa da wane yayi. Buɗan bakin malamin ke da wuya sai ya ce a hayyin walidaka, iyayenka guda biyu suna da rai, ko ɗaya daga cikinsu yana da rai? Aka ce a, suka ce duk cika sun rasu. Ya ce kash. Sai ɗalibai suka ce gafata malam, ka tambaye shi iyayen shi suna da rai, ya ce a, ka ce kash. Ya ce dalili irin wannan ta'asan da ya yi, ban san akwai wanda zai roƙa mishi Allah ya yafe mishi ta'asan nan ba in ba iyayen shi ba. Inda suna da rai suka ce Allah ka yafe mishi, Allah zai yafe mishi.
Amma kai har gaba da uwanka kake yi, har gaba da ita kake yi, saboda baka san kimanta ba, baka san darajanta ba. Abdullahi ɗan Umar ya ga wani mutum ya sabo wata dattijuwa a kafaɗa yana ɗawafi da ita. Ya ce, yawwa Abdullahi ɗan Umar, wannan mahaifiyata ce, ya kake gani? Na sakanka mata irin ɗawainiya da ta yi da ni lokacin ina ƙarami? Abdullahi ɗan Umar sai da ya numfasa ce, kai saurara, wallahi ko nishi ɗaya na naƙudan da ta yi baka sakanka mata da shi ba. Ka gane irin wahala da mahaifiyanka ta yi. Shi yasa wani da ya zo wajen Annabi ya ce, ya Rasulallah, wane ne zan fi kyautata ma? Annabi ya ce mahaifiyanka. Ya ce sewa? Ya ce mahaifiyanka. Sewa ya Rasulallah? Ya ce mahaifiyanka. Sewa ya ma'aikin Allah? Ya ce mahaifiyarka. Sai da ya faɗi mahaifiya so huɗu, sannan ya ce mahaifinka. Amma idan kana da waɗansu abokanai, uwarka ba kowan kowa ba ne, kana kallon ta ka zubar da ita, ka kalle ta kallo na muni, mummunan kallo. Ha! Wallahi duk mai irin wannan mummunan ɗabi'a, musamman ga mahaifiya, ba gama duniya lafiya. Domin akwai azaban da Allah baya bari sai an je lahira, tun a nan gidan duniya yake ɗanɗana ma mai wannan aikin sakamakon aikinsa. Shine saɓa ma iyaye. In ka ga mutum ya lalace yana bara, abin da zai ci ya gagare shi, mafi aksari ka koma ka gani alaƙan shi da iyayen shi akwai matsala. Alaƙan shi da iyayen shi akwai matsala. Uwa ta sha wahala wajen tun daga samun cikinka. Ka duba cikin, tun samun ciki, wahalan da suke samu in ɗa na namiji ne ya fi wahalan ɗiya mace. Kai a bankare kake zuwa. Gafata mala, a bankare wahalan da take sha in ta samu cikin ɗa namiji, to ba ta samun shi in ta samu cikin ɗiya mace. Tana so ta ci abu mai daɗi amma ba ta iya ci saboda ka bulluƙo a cikin cikinta. Wata ta yi amai, wata fa in ta samu ciki, shadda za ta je haka ta buɗe baki ya dinga dukanta, abin da take so kenan. Wata haka za ka ga tana so ƙunzugu ne ko me? Ko me sunan shi? Ko ƙunzu. Haka take cin ƙasa, ƙasa fa. Ana cin abu mai daɗi, ka ji ita gautan bello, ka ji bello. Ko goruba. Kuma kai ne fa a cikin cikin. Yanzu ka je ka koma ka kwatanta irin wahalan da suke sha. Wallahi wata idan tana da ciki tafiya ba ta iya. Ba ta iya tafiya. In za ta zauna da ƙyar take iya zama. In za ta kwanta ba ta iya bacci. Kuma kullum addu'anta, Allah ka sa in sauke lafiya. Kai ne fa ka haifar mata da wannan matsala. Yau Allah maɗaukin sarki ya azurta ka, ka manta da ita, ka ɗauko ta banza, na ce mata banza. Matarka sai yadda ta juya ka, ita uwanka ka ƙyale ta. Na san matan da sai da ta sayar da komi na ɗakinta akan yaron ta ya tsaya karatu. Yanzu kuma gashi babba ne. Wallahi ka je ka ganta, abin sai ka zubar da hawaye. Yana ma matan shi goma na arziki, amma uwar shi kai hankali. Yi mata tsawa sai yanda ya ce. Tana kuka ta ce, "Wane, ni na ci kashinka." Tana faɗin cewa na siyar da kayayyakina domin ka tsaya kai karatun nan. Duk wani abin da mahaifinta ya bar mata a matsayin gado, wallahi ya tafi ne ƙarƙashin karatun wannan. Amma yanzu ka je ga sakamakon da yake mata ke. Wata bata ma iyayenta ba. Ta tashi da ƙyar, ta kwanta da ƙyar, tana numfarfashi. Amma yau ita ne abin wulaƙantawa a wajenka. Saboda ka yi karatun boko, har zaginta kake yi, kana cin mata mutunci, baka da hankali. Alamun Allah maɗaukin sarki ya yarda da kai, iyayenka su yarda da kai. Ridallah fi ridal shine alamu.
Idan kana da matsala tsakaninka da iyayenka, kai sauri ka je ka kyautata alaƙa tsakaninka da su. Kai sauri, kai sauri ka je ka kyautata alaƙa tsakaninka da iyayenka. Allah ka shiryatar da mu. Malam ya ce mahama yabzulul walidai, duk yanda iyaye suka yi ƙoƙari, min juhudin, duk yanda iyaye suka yi ƙoƙari, fi tarbiyyati abna'ihim, wajen tarbiyyar ƴaƴayensu, duk irin ƙoƙarin da za su yi, in lam yu'inhum Allah, in Allah maɗaukin sarki bai taimake su ba, wa yuwaffiqihuma subhana, in Allah maɗaukin sarki bai datar da su ba, falam menene, falam yajniya shay'an, ba sa iya yin komi ga ɗansu a ce gashi ya zama na ƙwarai, in dai Allah bai datar da musu da yaron ba. Wali zalika alayka bid-du'a. Mala ya ce da wannan ne nake umurtanka da ka dinga yin addu'a ga ƴaƴayenka, Allah shiryatar maka da su. Wattadarra ilaihi, ka dinga ƙanƙan da kai zuwa gare shi, bi ay yahdiyallahu dhurriyyatak, ka roƙi Allah, Allah ka shiryatar min da ƴaƴayena, Allah ka shiryatar min da zuri'ata. Kun gane? Wai kaga uba tun daga lokacin da kai aure kaga matarka ta samu juna biyu, a ce kana bacci, baccinka tun daga farkon dare zuwa ƙarshen dare a matsayinka na uba, to baka da hankali. Na rantse maka da Allah. Domin daga lokacin da Allah ya baka ɗa, to ya baka wani aiki ne babba. Lokacin da kowa ke bacci, kai kuwa za ka ragba dare ne kana roƙon Allah, ya Allah, ya wallahi mu mukan kwanta bacci tun kafin mu iyali. Mu ne na farkon kwanciya bacci. Idan muka tashi za mu yi fitsari, mu ƙara komawa bacci, mu ga iyayenmu idan su biyu, har mi mamaki, wasu ba sa bacci ne, suna sallah, suna karatun Alƙur'ani, ashe addu'a suke mana. Allah ka shiryatar min da wani, Allah ka shiryatar min da ƴaƴaye. Sai yanzu muke ganin fa'ida kuma haggo. To kai yanzu a matsayinka na uba, yanda iyayenka suka yi addu'a wajen su ga ka zama na ƙwarai, kai wani irin addu'a kake yin ma ƴaƴayenka su zama na ƙwarai? Kaga uba tun farkon dare ya kwanta bacci, an fara sallah sannan a tashe shi, ko sallan dare baya tashi, yana roƙon Allah ya shaitar mishi da zura. Wannan ba uba ne na ƙwarai ba. Gafata malam, sai ka dinga tashi tsakiyar dare kana roƙon Ubangiji, domin yana daga cikin lokutan da ake amsa addu'a. Muna fahimta ko? Faddu'a min abrazil ashiya almu'ina ala tarbiyatil abna. Kaga addu'a yana daga cikin abin da yake a fili wanda zai taimake ka wajen tarbiyyan ƴaƴayenka. Ƙala ta'ala, Allah ya ce, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, to ka ce musu ina kusa ne. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa addu'an duk wanda ya kiraye ni. In dai ya kiraye ni, Allah zai amsa maka. To ku kiraye Allah. Wa min du'a'i ibadir rahman, yana daga cikin addu'an bayin Allah mai rahama, sukan yi addu'a su ce, rabbana, ya ubangijinmu, hablana min azwajina, kai mana baiwa na daga mata da zaka sa mu aura, wa zurriyatina, ya ubangiji, ƴaƴaye da zaka ba mu zuri'a, qurrata a'yun, ka ba mu wanda za su dinga kwantar mana da hankali, idanuwanmu ya kwanta, farin ido, ba wanda za su dinga tayar mana da bala'i, suna tayar mana da hankali ba. Waj'alna lil muttaqina imama. Kun ga addu'a magabata. Tsakaninka da Allah, kai kana irin wannan addu'a? Yanzu kai ya kamata kai wannan addu'an tun wajen iyalin da za ta zamo ita ce matarka. Roƙi Ubangiji ya zaɓin maka. Allahu akbar. Wa ha huwa al-khalilu abul anbiya. Yace wannan al-khalilu kenan. Idan baka san al-khalilu ba, shine abul anbiya, baban annabawa, alaihi salam, ko alaihi salatu wassalam, yad'u li abna'i. Annabi Ibrahim ne yake addu'a ga 'ya'yayensa, ya ce wa junubni, ya Ubangiji, ka nisantar da ni, ka tseratar da ni, wa baniya, da ni da 'ya'yayena, anna abudal asnam, ka kare mu kada mu bautata ma gumaka.
Ya Allah, ka ɗaura mu akan turba na ƙwarai. Annabin Allah fa kenan. Wa qala, ya ƙara cewa, rabbi ja'alni muqimas sala, ya Allah ka sanya ni mai tsaida da sallah, wa min zurriyati, haka nan ƴaƴaye na daga cikin zuri'ata ka sanya su masu tsaida da sallah. Wa Zakariya yad'u rabba, annabin Allah annabi Zakariya shi ma bai ƙasa a gwiwa ba, yana roƙon ubangijinsa. Ga inda yake cewa, hunalika da'a Zakariya rabba, nan ne annabin Allah annabi Zakariya kirayi ubangijinsa. Ƙala, ya ce, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ya Ubangiji ka bani zuri'a tayyiba nagartattu, innaka sami'ud du'a, ya Allah kai sami'ud du'a, mai jin addu'a ne, mai jin addu'an wanda ya roƙe shi ne, ya Allah ka ji addu'a ta ka amsa mun. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce, qala rabbi auzi'ni, ya Ubangiji kai min ilhami, an ashkura ni'matak, in godewa ni'imarka, allati an amta alai, ni'iman da kai min, wa ala walidayya ko, sannan kuma kai min ilhami in godewa iyayena, wa an a'mala saliha, ya Allah ka sanya ni, ka ɗaura ni akan, ka ɗaura ni, ka sanya ni cikin waɗanda suke aikata aiki na ƙwarai, tardahu, wanda kai ka yadda a yi, aikin da ka yadda a yi, wa aslih li fi dhurriyyati, ya Ubangiji ka kintsa ni, ka gyara ni da iyalina da zuri'ata, inni tubtu ilaik, ya Ubangiji na tuba zuwa gare ka, wa inni minal muslimin. Wa qala an imra'ati fir'aun, kuma Allah ya faɗa game da matan Fir'aun, game da matan Imran, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Wa inni u'idhuha bik, ya Allah ina neman kariyanka, ka kare ta, wa dhurriyyataha, da zuri'anta, min ash-shaytanir rajim. Fa fi sahihain, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana yu'awwidhu al-Hasan wal Husain, annabi ya kasance yana neman Allah ya kare Hassan da Usaini, jikokinsa guda biyu. Fa yaqul, yana musu addu'a yana cewa, u'idhukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wa yaqul, bayan yayi wannan addu'an yakan ce, hakaza kana Ibrahim abi yu'awwidhu bihima Isma'il wa Ishaq. Wannan addu'a ne wanda babana annabin Allah annabi Ibrahim yake yi addu'a ga annabi Ismail da annabi Ishaq, yakan musu wannan addu'a. Ya ku ‘yan uwa, addu'a shine a gaba. Bayan ka yi ƙoƙari, duk irin ƙoƙarin da kai, ka zaɓi uwa ta gari, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, to babban jigo shine addu'a. Jama'a mun gane? Duk abin da yaronka zai yi, a haɗa shi da addu'a, Allah shiryatar min da kai. Yana buga ƙafa, yana tsaki, ni kaɗai za ki sa ni, ba gawa na ba, ke dai yi addu'a, Allah shirye ka. Ya fi ki ce mishi ɗan banza, ya fi ki ce mishi shege. To amma yau iyayen ba sa iya haƙuri. Ita sai ta ce kamar ni yanzu in ɗauki cikin shi tsawon wata 9, amma ni ne zai buga min ƙafa, amma kuma ya je yana kyautata ma waɗansu, ba ni yafewa, Allah ya isa, ko ba haka ba ne? To ki yi haƙuri. Wannan Allah ya isan, wannan shege, wannan ɗan banza, duk idan ya tattaro su, ke ne zai dinga ma, ko ba ki ji daɗi ba. Malam ya ce, wa yalal asaf ashadid, ya abin baƙin ciki mai tsanani, inna kathiran minan nisa, ya ce da yawa daga cikin mata, wa ba'dil aba, da sashin waɗansu iyayen maza, badala ayyada uwa li auladi, maimakon su dinga yin addu'a ga ‘ya'yayensu Allah ya shiryatar da su, idza gadiba, idan uba ya fushi, ya ce yaron shi wani abu bai yi ba, in ya fushi, maimakon ya mishi addu'a na shiriya, da'a alaihim, sai koma yana mummuna addu'a kansu, sai su koma suna mummuna addu'a kansu. Jama'a ba haka ba ne? Wa ala zalik, mala ya ce da wannan yajibu tajannubi du'a alaihim, yana wajaba lallai iyaye, lallai iyaye, lallai iyaye su nisanci mummunan addu'a ga ‘ya'yayensu. Ya ƙulu sallallahu alaihi wasallam, manzan tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, la tad'u ala anfusikum, Kar ku kuskura ku yi mummunan addu'a akan kawunanku. Wala tad'u ala auladikum, kar ku yi mummunan addu'a kan ƴaƴayenku. Wala tad'u ala amwalikum, kar ku dinga mummunan addu'a akan dukiyanku. Ce shegen hansa, shegen kaza. Ko la tuwafiqu min Allah sa'a, kada ku dace da wani lokaci daga wurin Allah, yus'alu fiha ata, lokacin da ake roƙon Allah, fa yastajibu Allah, shi kuma Allah ya amsa. Idan kuka yi kacibis da lokacin da Allah yake amsa addu'a, kuka yi mummunan addu'a akan kawunanku, ko kuka yi mummunan addu'a akan dukiyanku ko akan ƴaƴayenku, shikenan, aikin gama ta gama. Wallahi abin dai akwai cin rai ne, ka haifi yaro amma kuma da ƙarshe yaron sai abin da ya ga dama, kai ka ce yi kaza ya ƙi. Akwai wani babba unguwan nan, ba zan faɗi muku wane ne ba, a nan unguwa. Yau kwana 4 kenan ya zo ya kawo min ƙaran abokinmu. Abokinmu ne, ya ma ɗan girme ni kaɗan. Wallahi uban kuka yake yi, kuma mai sarauta ne. Na ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Yaron ya gama abin nan ne kawai, gafata malam. Mu karan kanmu muna zama da shi ne kawai dai na abin nan. Na kira shi bayan uban ya kira, ya zo waje na same ni. Na kira shi ya kai sau bakwai ya kira kamar. Na tura mishi sako, ni Usman Abubakar Magaji bayan gidan sarki. Ni ke magana. Wallahi ya ki ɗaukan waya. Duk wanda zan kira mu zauna akan matsalar, kowa sai ya ce Allah ya kyauta, ni ba ni bashi. Yaron sai a hankali. Duk da akwai rashin jin daɗi, amma iyaye ku yi haƙuri. Jarabawa ne. Kar ku yi mummuna addu'a a kansu. Yanzu Allah ya jarabce shi, sai kuma ka ƙara mishi mummuna addu'a, yaya? Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito wancan hadisin. Wa kam min insani, malam ya ce nawa nawa ne zaka samu mutum da ali auladihi, wanda ya mummuna addu'a, wanda da ali auladi, wanda nawa nawa ne cikin mutane kake samu wanda suke yin kyakkyawan addu'a ga 'ya'yayensu? Kun gane ko? Ba su da yawa. Ko? Masu kyakkyawan addu'a ga 'ya'yansu cikin al'umma ba su da yawa. Wa tadarra'a fi sahar, ka same shi daidai lokacin sahur, gab da fitowar alfijir, ya ƙanƙan da kai, yana mai komawa zuwa ga Allah. Wa nashada rabba jalla wa ala, yana haɗa, yana roƙon Allah mai girma da buwaya, sami addu'a, mai yawan jin addu'a, mujibal muttar, mai yawan amsa addu'an mabuƙaci. Fastajaba Allahu du'a. Ya roƙi Allah, ya Allah, ya Allah, daidai wannan lokacin. Allah kuma sai amsa mishi addu'a. Nawa nawa ne cikin al'umma, ba su da yawa cikin al'umma, wanda zai hana kanshi bacci, ya tashi daidai lokacin sahur yana roƙon Allah, Allah shiryatar mishi da ƴaƴaye, Allah ka taimake su, Allah ka gani suna da magabta, ka gani suna da mahassada, ya Allah ka gani. Kaɗan ne masu wannan. Na rantse muku da Allah, ni dai a gidanmu ni ne kusan na farkon gama bacci. Ina komawa gida ko minti 30 bana yi na kwanta, kuma bacci na tafi kenan. Amma 1:30, 2 kuma na farka. Ina farka za ka ga iyaye suna nan. Ka kwanta ka bar su, ka farka ka ƙara ganin su. Koyaushe ka zo wucewa ka gansu suna nan suna wani ibada. Wallahi sai yanzu muke ganin tasirin abin da suke. Daga lokacin da Allah maɗaukin sarki ya azurta ka ya baka ɗa, ya azurta ka ya baka ɗa, to bacci ya ƙare maka. Jama'a mun gane? Wa aslaha lahu waladahu wa dhurriyyata, kuma Allah maɗaukin sarki ya kintsa mishi ɗan shi da ƴaƴayensa ma gabaki ɗaya. Bai yajibu taharril awqatil munasaba lid-du'a, yana wajaba kai a matsayinka na uba Ka kintaci lokutan da suka dace da amsa addu'a, lokutan da Annabi ya ce Allah yana amsa addu'a, kai addu'a a cikinsu. Wa'insu lokuta ne? Ga su kamar haka. An Abi Umama radiyallahu anhu ƙila ya Rasulallah, Abu Umama ya ce, aka ce ya ma'aikin Allah, ayyu du'a asma, wani addu'a ne idan ai aka yi Allah maɗaukakin sarki yana amsawa? Qala jawful lailil akhir. Annabi ya ce tsakiyar dare can ƙarshen, ka tashi cikin dare na ƙarshe, lokacin dare na ƙarshe. Ƙarshen dare shine lokacin sahur, lokacin da Allah ke saukowa saman nan na duniya, ya ce wake da matsala, wake neman buƙata, wake kaza. Kun gane ko? Wa dubura as-salawatil maktuba, da bayan sallan farilla. Bayan sallan farilla lokaci ne na ansa addu'a. To yanzu wannan hadisin yana karantar da mu idan aka idar da sallan farilla mu ɗaga hannu mu yi addu'a, ko jama'a? Yawwa, sannu. Manzo Allah ya sallah ko bai sallah ba? Ya yi sallah. Ya yi sallah. Da ya idar da sallan azuhur ko la'asar ko magariba ko isha'i ko subahi, kana da wani hadisi da ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, ya Allah? Ai kuma ya ce muku sallu kama ra'aytumuni usalli, khuzu anni manasikakum. Eh, mun yadda lokaci ne na amsa addu'a, za ka yi addu'a. Ashe bayan idar da sallah wani irin addu'a za ka yi? Du'a mas'ala ko du'a ijaba? Du'a ijaba. Amma babu laifin ka ƙara du'a mas'ala ɗin, amma ka sani ba wai ta ɗaga hannu ba. Amma kai du'a ijaba shi ya fi tabbata. Ga sunan an manna mana addu'o'i da Annabi yake yi. An fahimci wannan da kyau ko? Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce aqrabu ma yakunu al-abd min rabbih, kaga mafi kusancin bawa ga ubangijinsa, wa huwa sajid, shine lokacin da ya du'a yayi sujada. Lokacin da ka duka kai sujada, to kana kusanci ga Allah maɗaukin sarki. Annabi ya ce fa akthiru du'a, ku yawaita addu'a in kun yi sujada. A yawaita me? To wani irin addu'a za a yi? Du'a'u mas'ala ko du'a'u ijaba? Da mas'ala da ijaba ɗin? To in ka ce da mas'ala da ijaba sai ka kawo dalili. Sai ka ce ga wannan dalilin. Fa akthiru du'a. Wato akwai saɓanin malamai kamar da muka yi bayani, kuma har na zo muku da littafi nan. Na zo da littafi a nan. Waɗansu malaman suna ganin babu laifi idan ka ƙara bayan ka ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, liman bai ɗago ba, ko kuma kai ne limaminka, ka gama wannan ko, ya Allah ka buɗaɗa mu, ya Allah ka bani wannan, ba komi, duka ƙara, ba komi ba. Ai suna nan ce ya halatta. Jama'a mun gane? To daga ciki sai ka cusa Allah maɗaukin sarki ya shiryatar maka da zuri'a lokacin da nasa addu'a. Wata harra auqatil ijaba al-ukhra, malam ya ce sai kuma ka kintaci waɗansu lokutan da ake amsa addu'a na daban, ka yaumil jumu'a, kamar ranar Juma'a, ka dage daga hannu roƙi Ubangiji Allah ya shiryatar maka da yaranka da zuri'anka. Allahu akbar. Wallahi iyayenmu gabaki ɗayansu wallahi suna addu'a akan mu, shi yasa ku gan mu a nan. Albarkan addu'an iyayenmu ne wallahi ka gan mu a nan. Yau waɗanda suke a nan su suka fi yawa a cikin matasa, ko wanda suke tashan su suka fi yawa? Na waje sun fi yawa. Albarkan addu'an iyaye ne. Allah ya zaɓe ka. Hatta yanayin karatu ga mutum sai Allah ya zaɓe ka. Wallahi Allah mun gode maka. To amma ku duba, iyayenmu suna damuwa da mu. To amma mu muna damuwa da iyayenmu kuwa yadda suke damuwa da mu? A cikin addu'o'in da kake yi guda 10 tsakaninka da Allah, akwai na iyaye da kake keɓance musu, ya Allah ka buɗaɗa musu hanyar samowansu, ka buɗaɗa musu a wajen sana'o'insu.
Eh, Allah ya sa. Wa fi athna'i safar, haka nan lokacin tafiya, athna'i safar. Kaga ranar Juma'a, kar ku manta, ranar Juma'a bayan la'asar ka dage da addu'a. Wannan lokacin lokaci ne da ake amsa addu'a. Bayan la'asar ka dage da addu'a a wannan lokacin. Wa fi athna'i safari, haka nan a lokacin da kake kan tafiya, kai matafiyi ne, kana halin tafiya, kana kan tafiya, to ka roƙi Ubangiji Allah, yana ansa addu'an matafi. Nassin hadisi ya tabbatar da wannan. Wasiyam, da lokacin da kake azumi. Daga lokacin da kake azumi, yau Alhamis kai azumi, ga baki ɗaya lokacinka, duk lokacin da ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka in dai kana azumi, akwai azumi a bakinka. Ba wai sai lokacin da ake shan ruwa ba. Eh, akwai hadisi da ya nuna kuma lokacin da ake shan ruwa, akwai hadisi akan wannan, amma kowane lokaci wannan yake nuna. Wa nuzulul gaith, lokacin da ruwan sama ke sauka, ka ɗaga hannu, lokaci ne na ansa addu'a. Wabta'id an mawanil ijaba, sannan da aka ce ka yi addu'a, duk abin da zai kawo maka cikas wajen Allah ya amsa maka addu'a, ka nisance shi. Duk abin da Allah maɗaukin sarki ce yana kawo tangarɗa idan ka roƙe ni, in dai ka yi wannan abin ba zan amsa maka addu'anka ba, to ka nisance shi. Ka akalil haram, kamar cin haramun. Duk addu'anka, gafarta malam, amma cin haramun ne, amiya miya ne a cikin cikinka, suturan da ka sa haramun ne, to wannan kai aikin banza, Allah bai amsa. Mu kiyaye wannan. In kana son Allah maɗaukin sarki amsa maka addu'a, to ka ci halal, kai tufafi na halal. Manzo Allah ya ba da labarin wani mutum, wa mat'amuhu haramun, abincinsa haramun ne, abin shansa haramun ne, wa gudhiya bil haram, tun yana ɗan ƙarami an ciyar da shi haramun, gashi ya ɗaga hannu, ya rab, ya rab, ya rab. Annabi ya ce fa anna yustajabu la, ta ya za a amsa mishi? Duk addu'an da za ka yi Allah shi maka da, in dai haramun kake ci, to kana da matsala. Ya sa matan magabata, idan mijinta zai fita da safe, ta rako shi har bakin ƙofar gida, har bakin zaure, tana ya habibi ya qurrata aini. Yau kai idan matan ka tafi maka haka, wallahi sai kana da mishi ido, ana masha Allah, ai gwada baka da shi sai a hankali, Allah ya kyauta. Ta ce ya kai masoyi na, ka ji habib, kai daga jin kalmar habib ɗin nan ka sa akwai wani sirri a cikinsa. To ya habibi ya qurrata aini, ina haɗa ka da girman Allah, abin da za ka je ka samo mana, ka samo mana abin da ke halal. Za mu iya jure ma mu zauna a halin yunwa, amma ba za mu iya jure ma azaban Allah ba. Mata fa suke faɗa ma mazajen su wannan. Ku samu wata littafi, Fannu Ta'amul Bayna Zawjain. Ku samu wannan littafin, Fannu Ta'amul Bayna Zawjain. Ku samu wannan littafin, tana da matuƙar muhimmanci. Sai ya ce me? Wa lubusul haram, da sanya sutura na haramun. Kar ka kuskura ka sanya sutura na haramun, ka sanya na halaliyanka. Jama'a mun gane? Allah kai mana gudunmuwa. To gaba na 12 shine in muka dawo gobe sai mu ji ta'alimu tifil kalimatu tauhidi. Yanzu yaro bayan an haife shi ya fara tasowa, to waɗansu kalmomi ne ake so ka dinga laƙanawa yaranka? A matsayin ki ta uwa, waɗansu kalmomi ne ya kamata ki laƙana wa ‘ya'yayenki? Sai mu ga abin da yaranmu suke tasowa a kai, kalmomin da ake laƙana musu suke fara magana da shi, shin shi ne wanda shari'a ya ce? Na san yaron da ya fara buɗe baki da zagi ne. Duk abin da kai ce shegiya, ko namiji ne ko mace, to kago wannan yana neman a mishi garan bawo. Na san yaron da haka zaka yana zagi hannu biyu, in ka riƙe hannun sai maka da ƙafa. Allah ka ji na rantsi, na san yaro, kuma yaro ɗan ƙarami yanzu ba bai iya magana ba. Kaga yanzu wannan yayi nisa sai an kamo shi.
Allah ka shiryatar da mu. Jama'a, sai mu haɗu gobe in Allah maɗaukin sarki ya yarda. Abin da muka karanta na daidai, Allah shi ba mu lada, na kuskure kuma Allah shi yafe mana. Idan da kwai tambaya ko ƙarin bayani kwa yi, in ba shi kuma shikenan. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Game da shayarwa.
Na'am.
Kamar yadda muka ji nassi daga
A baiwa waɗanda suke ɗan jagororin wurin
Bin Abbas cewa duk wanda ya sha nonon mahaifiyarsa sama da shekara 2, ko kuma ya fito dai bayan wata 6, wata 7 zuwa sama kenan, kuma ya sha na shekara 2, ya sha haramun. To haramun ɗin zai ta'allaka kan ɗan ne, tunda shi dai bai san ba shi ya shayar da kanshi ba, ko mahaifiyar?
Wato Allah dai ya saka da alkhairi. Abin da ya kamata iyaye su san matsalolin nan, kuma duk da yadda na kawo matsala ɗin akwai saɓanin malamai. Akwai jumhur suna ganin fatawan da na bayan na farko mun karanta abin nan ɗin jumhur, Abdullahi ɗan Abbas shi ke da wannan fatawan. Amma koma dai menene, koma dai menene, a dai taka tsantsan, a sanya ilimi a gaba, mu ta karatu. Allah ya taimake mu. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ƙarin bayani akan shayar da yaro. Wasu likitoci suke cewa in mahaifiya ta shayar da yaronta, aƙalla ana so ta shayar da shi minti 25 zuwa 20 ka zuwa 30. Saboda a nan In dai yana ƙaramin yana so ya sha, kada ki ce kin ga yana sha, ai ɗan Kano ya fara wasa, an ya ƙoshi, bari in ajiye shi.
A rana?
A ki bar shi da kanshi har sai ya gaji. In bai kai wani adadin ba tukuna, in ya fara bacci ko abu sai ki, saboda wajen girma in ya sha wannan isasshe zai tashi da basira da ƙarfi da lafiya sosai. Amma in ya samu akasin haka, bai sha yanda ya ishe shi ba, to yakan samu tangarɗa.
Shi yasa kai ka sha sosai. Na'am, sai wane? Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, dangane da amsa addu'a, in mutum yana cin haramun, to idan daga baya zo ya tuba, malam, shin Allah zai amsa?
Idan haƙƙin mutane ne, sai ya mayar da wannan haƙƙin. Sai ya mayar da wannan haƙƙin. In haƙƙin al'umma ne ya taɓa, sai ya mayar. Ka fahimci Hausan da kyau? To in kuma ya gyara, at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba la. Wallahu a'la wa a'lam. Sai wa? Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.